'Yan uwa musulmi, a wannan yanayi da muke ciki, wajibi ne ku saurara wa malamai, wajibi ne ku saurara wa masu wa'azi, ku saurara musu. Kada hankulanku su tafi su yi nesa da Alƙur'ani, su yi nesa da sunnar Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abu mummuna mummuna ne, sawa'un lokacin siyasa ko kafin siyasa ko bayan siyasa. Abu mai kyau mai kyau ne kafin siyasa da lokacin siyasa da bayan siyasa. Siyasa ba za ta iya canja komai ba. Saboda haka mu lazumci gaskiya, mu yi abin da za mu iya yi duka a bisa kana, a bisa channel, a bisa hanya ta shari'a. In Allah ga dama sai ya taimake mu. Idan Allah ya taimake mu, fa'ida kan fa'ida. Da ba mu cimma biyan buƙata ba, ba mu yi asara ba, domin ba mu saba wa Allah cikin wannan al'amari. Ba a hana ka yi bayanin gwaninka ba, matuƙar gwanin nan naka shari'a ba ta haramta maka ka tallata shi ba, domin ba kowane ne ke zamantowa halal gare ka ka tallata shi ba, ba kowane ne ke zama halal a gare ka ba ka so ko ka taimaka ya zamanto shugaban ƙasa. A'a, nan ma dai fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ta yi a samu mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar, dukkansu a shari'ance sun cancanta su zamanto shugaban ƙasa ko gwamnan jiha ko ɗan majalisa ko wane ne. Saboda haka babu laifi ka yi bayanin gwaninka a bisa gaskiya. Idan ya samu kaiwa ga nasara, fa biha wa ni'ma, alheri kan alheri. Da za a kaddara bai samu kaiwa ga nasara ba, baka faɗi ba a shari'anci, domin baka saba wa Allah ba cikin wannan lamari da kai. Akasin wannan shine akasin wannan. Da za a kaddara za ka yi tallan gwaninka ta hanyar sharri wa wani, ta hanyar kage da yarfe, ta hanyar kashe wani, ta hanyar zagin wani, ta hanyar dukan wani, ko da ya ci nasara, kai kayi asara, domin ka saba wa Allah cikin abin da kai. Mu ba mu san gaibi ba, amma za mu yi aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Da mun san cewa ga wanda zai zamanto shugaban kasa, da babu mai kamfe, amma ba mu sani. Da mun san ga wanda zai zamanto gwamnan Gombe, da babu mai kamfe, domin mai hankali baya yin abin da ake cewa tahsilul hasil. Mahaukaci shine mai yin tahsilul hasil. Abu gashi nan yana nan, kuma kace zaka samar da shi na nawa kuma? In ba mahaukaci ba, wa zai yi wannan? Amma ba mu san gaibi ba. Saboda haka mu yi abin da za mu iya yi cikin da'irar shari'a. A lokacin da abin ya bayyana, abin da ya dace da ƙaddara kauniya, shikenan. Idan ya dace da shari'a, ƙaddara shari'a, sai mu gode wa Allah kan abin, mu yi farin ciki. Idan kuma abin da ya bayyana sharri ne, ƙaddara ce kauniya amma ta saba wa ƙaddara shari'a, mu yi baƙin ciki da samuwar abin, sannan mu'amalanci abin a bisa da'irar shari'a. Kuma duka wannan maluma su za su koya mana yadda za mu yi. Mu kan ba mu da lokaci ɗarfata aini, daidai da ƙiftawar ido, da za a ce za mu yi nesa da maluma masana Alkur'ani da sunna cikin dukkan abin da ya shafi rayuwar. Duk wanda zai ce malamai ba daidai ba ne su sanya baki cikin wani abu na siyasa, idan ba don jahilci ba, da za su faɗi haka bayan an sanar da su, an gaya musu duk gaskiyar shari'a kan wannan, su dage kan cewa haramun ne malamai su yi magana kan siyasa ko ba ruwan siyasa da addini, wannan kalma ƙudurta ta, yadda da ita, yana fidda mutum daga musulunci a wurin malamai fa masana. Saboda haka sai a kiyaye. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon ƙinta. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.